الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. Ya ku ‘yan uwana musulmi, cikin ni'imomin Allah, makon da ya gabata muna taya murna wa juna akan shiga watan Ramadan. Sai gashi yanzu Allah ya sa muna kammala kashin farko daga cikin kashi guda uku na watan Ramadan. Ni'ima ce ta Allah gare mu, domin ya ga ta yaya za mu gode masa. Godiyar Allah a cikin aiki take, bayan abin da ya tabbata a zuciya da kuma abin da harshe ya furta. Hakika wannan wata mai albarka wata ne da kowa a jikinmu yana ji a jikinsa cewa wannan albarkar akwai alamarta. Mu yi ƙoƙarin samun wannan albarka ta hanyar cika abin da muka fara. Galibin mutane suna da ƙoƙari cikin marmarin kwanakin farko na watan Ramadan, suna kuma da ƙoƙari idan an zo bankwana da Ramadan a cikin kwanakin ƙarshe, saboda neman Lailatul Qadri da kuma ganin cewa aski ya zo gaban goshi. Amma galibin mutane suna kasala idan aka zo tsakiyar kwanaki na Ramadan. Waɗannan kwanaki su ne kwanakin da shaiɗan yake ƙoƙarin ganin cewa ya hana mutane samun abin da Ubangijinsu ya buɗe musu ƙofar samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gama maka duk abin da zai yi maka, ya baje kolin albarkatu da lada da za ka nema, ya kuma baka lafiya, ya kuma ɗaure maka shaiɗanu don kar su hana ka nema. Me kake so Allah ya maka? Kwanakin nan 30 ne kaɗai, ba sa taɓa wuce haka. Kar ka bari waɗannan kwanaki su wuce ba tare da ka ji a ranka cewa Allah ya gafarta maka ba. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a cikin kowace rana idan aka kammala Ramadan, Allah yana fitar da list ɗin adadin mutanen da ya ‘yanta su daga wuta. Yi ƙoƙari da duk abin da za ka iya, ba buɗe maka littafin za a yi ba, yaƙini ne za ka ji a ranka da kyakkyawan zato gwargwadon abin da ka yi. Yi ƙoƙari ka ga cewa sunanka ya shiga cikin wannan list ɗin. Duk wanda ya shiga, Allah baya goge sunansa. Sa'annan kuma kada ka fara kuma ka koma da baya. Duk abin da ka fara, ka ɗore a kai. Mun fara azumi, kar ka yi kasala akan azumi, kuma kar ka rinƙa ƙorafi akan azumi. Allah baya son masu ibada suna ƙorafi. Kana yi kana ce, "Yau ana jin azumi, yau ina jin kaza, yau ina jin kaza," har ana mai da shi kamar abin isgili. Ba daidai ba ne. Idan mutum yana yin ibada, yana yi ne yana mantawa da wahalar, yana tunawa da daɗin, yana kuma ƙasƙantar da kai akan Allah ya karɓa. Walladheena yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Annabi Ibrahimu alaihi salam, ai ba sana'arsa gini ba, amma Allah ya ce zo gina ɗakin Ka'aba, da shi da ɗansa suna yi. Amma suna wannan aiki, aiki ne mai wahala, amma suna wannan aiki, suna gina ɗakin Ka'aba, kuma yana roƙon Allah, yana fata Allah ya karɓa.
Allah ne ya sa su ya ce ku zo ku yi, an tahhira baiti, amma yana yi kuma yana ce rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa. Akwai mutane da yawa da za su yi azumi amma sun ji yunwa ne, sun ji kishin ruwa. Laisa lillahi hajatun fi an yada'u ta'amahum wa sharabahum. Kar ya zama ka fada cikin waɗanda suke jin yunwa da kishirwa ta banza wanda Allah ba karɓa zai ba. Kaskantar da kai da neman Allah ya karɓa shine wannan azumin duka. Idan mutum ya yi, ba gwaninta yake yi wa Allah da za a ce abin Allah zai karar ba, Allah ba zai karu da komai ba. Kai ne kake neman ka fanshi kanka saboda ka taro laifuffukan da za su iya wabce ka, ka rasa rahamar Allah. So kana ƙoƙarin ka fanshi kanka ne, haka dole ka riƙa yi tare da ƙasƙantar da kai da neman Allah ya karɓa, ya zama ka fanshi kanka. Sa'annan kuma ƙa'idoji da dokoki da Allah ya faɗa akan azumi ku kiyaye, musamman yara matasa ɗalibai. A cikin tambayoyin da kuka rubuto, na ga tambayoyi da yawa na sakaci irin naku da da yawa daga cikinku suke abin da zai iya raunata azuminsu. Ku mai da hankali, kar ku ɗauki wannan aiki aikin wasa ne. Aiki ne da ya shafi rayuwarku gaba ɗaya da kuma abin da don shi dama kuka zo duniya. Waɗannan kwanaki da Allah ya kira kwanaki ƙididdigaggu, kar ku yi abin da zai jawo muku matsala tsakaninku da Ubangiji. Ba kwa da wani lokaci da kuke da garantin samun kusanci gare shi da ya karɓa muku sama da wannan lokacin. Allah baya son mutum ya yi ibada tare da wasa a cikinta. Sa'an nan kuma ibadar da kuke yi na salloli a masallatai, kar ku yi kasala akan wannan, kar ku rage ko kaɗan. Idan a wani masallaci ana sallah, kaga cewa sallah ba za ka iya ta ba, ta maka tsayi, je ka wani masallacin, amma dai kar ka yadda a bari ya wuce kawai baka yin sallar tarawihi a masallaci kana namiji. Sannan idan ka samu dama ka koma ka ƙara, idan ma baka samu ka ƙara ba, wannan da ka samu zai cike maka giɓin abinda da za ka iya samu inda kai kaɗai ka yi sallah. Man qama ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Sa'an nan kuma ku mai da hankali wajen addu'o'i, musamman ku matasa. Abinda muke ta faɗa akan halin da muke ciki a ƙasarmu a yanzu, future Najeriya idan ta yi kyau, wa ku ta yi kyau, kuma ku za ku fi cin moriyarta. Duk waɗanda suka wuce shekara 40 gangarawa suke yi, amma ku da kuke cikin in your 20s and 30s, waɗansu kuma ƙananan yara ne, ko shekara 20 ba su kai ba, kuna da burace-burace da yawa: in na gama zan zama kaza, zan zama kaza. Amma ƙasar tana tangal-tangal. Waɗansu da Allah ya ba su dama na madafun iko suna so su sai da ku gaba ɗaya, su yi muku kuɗi, su kwashi kuɗin su cinye, sai ku zo a matsayin bayi, an riga an sai da ku duk, an ci kuɗinku. Ba kwa da ƙarfi yanzu da ya wuce addu'a, musamman a cikin waɗannan kwanaki. Duk mai hankali wanda ya cire son rai a cikin zuciyarsa, yake kuma lura da al'amura da gaske ba tare da sanya son rai ba, ya tabbatar da cewa ƙasar nan akwai matsala, kuma future addinin Musulunci da Musulmi akwai barazana mai tsanani a wannan ƙasar a yanzu. Ba kwa da wani abin da za ku yi yanzu da ya wuce ku koma ga Allah. In kuka bari wannan wata ya wuce ba ku yi addu'ar da Allah ya karɓa ba, to yaushe ne kuke so ya karɓa? Ku tsaya da gaske ku yi addu'a, kuma kar ku rinka cewa ai tun da liman wane zai yi, wane zai yi, ya isa.
Daga cikinku akwai bayin Allah nagartattu da Allah ne kaɗai ya san menene matsayinsu. Waɗansu daga cikinku ba su tara waɗansu laifuffuka a kansu ba. Waɗansu daga cikinku miskinai ne, irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda irinsu ma ake jin kanku, inda ba don irinsu ba, ba ma za ku sha ruwa ba. Saboda haka ku tsaya ku yi addu'a sosai da gaske. Duk abin da mutane suke tunani na cewa idan abin da ya shafi makomar al'umma a siyasance za su iya kawo gyara ta hanyar ƙuri'u, wannan ba dole ne ya magance matsala ba, saboda ta hanyar ƙuri'un ne aka kawo maɓarnatan da suke ɓarnar. To amma ba abin da ya fi addu'a ƙarfi. Kuma ku tsaya ku yi abu da gaske, ku daina wasa da shagala, kuna ta rubuta waɗansu abubuwa na wasa a cikin social media kuna ta turawa. Wannan ba shi ne abin da yake gabanmu ba. Ba shi ne abin da yake gabanmu ba. Mu tsaya mu roƙi Allah, mu nemi mafita a wurin Allah gaba ɗaya da mu da ku. Ba na tsammani akwai wani mutum ɗaya ko ɗaiɗaikun mutane da kuke tsammani wai a yanzu don shi ya hau madafun iko a gwamnati shi zai iya gyara abin da kuke ciki. Ba haka ba ne. Al'amarin ya wuce duk yadda kuke tsammani. Saboda haka wannan ba shi ne solution ba. Ba sai na fito fili ba, amma duk wanda ya sani ya san abin da nake faɗa. Ku daina wannan yaɗe-yaɗen abin da kuke turawa na shiririta. Ba ma cikin wannan shiriritar. Idan za ku tsaya mu yi abin da shi muke karantar da ku a wurin karatu. Tsakaninmu da ku shine mu isar da ku zuwa wurin Ubangiji, da mu da ku duka mu je gabansa mu risina mu nema. Amma ba al'amari ne da kuke tsammani cewa saboda kawai an ce wane ko an ce wane zai iya gyarawa ba, za a iya gyarawa ta haka ba. Barnar ta yi munin da ɗaiɗaikun mutane ba za su gyara ba. Ba wanda zai iya gyara mana sai Allah. Kuma abin da aka shirya da abin da ake shiryawa ba wanda zai iya wargaza shi sai Allah kaɗai. Shi yasa duk cikin karatuttukan da muke yi, kuke gani a cikin waɗannan kwanaki, muke mai da hankali akan nuna girman Allah da ƙudurarsa da yadda zai iya juya duk abin da kake tsammani. To gashi nan a hannunmu, wannan ni a fahimtata shine kaɗai solution yanzu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kokenmu kuma Allah ya amsa mana. Ba mu fidda rai ba har yanzu. Akwai albarka a tattare da mu, albarkar wannan al'umma. Sannan akwai jin ƙai da tausayi na Allah a tattare da mu, saboda akwai sauran alheri a tare da mu. Idan mu ba ma da shi, akwai masu shi a cikinmu. Haka ko don su da irinsu, muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa mana. Da gaske ne, ku tsaya ku yi addu'a, kuma kar ka bari wata sujada ka yi ta har ka ɗaga kanka ba tare da ka roƙi Allah wa wannan al'umma mafita ta alkhairi ba. Allah ka ji kukanmu kuma Allah ka amsa mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عن الصحابة والآل أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم من أرادنا أو ديننا أو بلادنا أو إخواننا أو أمتنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنه قد اشتد الأمر علينا. اللهم إنه قد اشتد الضيق علينا. اللهم إنه قد اشتد الضر علينا. وها نحن رافعي أيدينا إليك خاشعين متضرعين متذللين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خاسرين. اللهم إن لم تنصرنا فمن ينصرنا؟ اللهم إن لم تنصرنا فمن ينصرنا؟ نعم المولى ونعم المصير. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إنه قد حل بنا الهموم. اللهم إنه قد حل بنا الهموم، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك. أنت إلهنا وأنت مولانا، نعم المولى ونعم النصير. اللهم عليك بمن أرادنا بسوء. اللهم عليك بمن أراد ديننا بسوء. اللهم عليك بمن أراد عبادك الصالحين المسلمين بسوء يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائنا، أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد تجمعوا يا رب العالمين. اللهم فرق جمعهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم انصرنا وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا لله قانتين.
الله أكبر، الله.